Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 137. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da halakar da Fir'auna da mutanensa, da kuma gadar da abin da suka bari ga Banu Isra'il, wadda a baya su ake ƙasƙantarwa, su ake azabtarwa, su ne aka walaƙantar, ake bautar da su a Masar. Wannan sunna ce ta Allah tabbatacciya a rayuwa. Duk wadda yake kan gaskiya to sai dai a jima yana cikin jarrabawa, amma dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na wadda yake tsaye akan gaskiya ne. Shi kuma zalunci duk jima wanda yayi yakan yi mummunan ƙarshe. Duk yadda ka samu kanka a rayuwa, duk yadda ka samu kanka a rayuwa, ka yi ƙoƙari kullum ka yi tarayya da gaskiya. Domin Allah ya yi alkawarin zai taimaki gaskiya, to duk lokacin da ya zo taimakon, wadda ya same shi tare da gaskiyan tare yake taimakonsu. Sannan Allah ya yi alkawarin zai ruguje ƙarya, zai ruguje zalunci, to duk wadda ya same shi tare da zaluncin tare ake karya su. Yanzu da yawa cikin mutanen Fir'aunan nan wani ma masinja ne, amma tun da ya bayyana mishi zalunci ake yi, kama karya ake yi, kuma ya yi tarayya da su akan haka, da shi aka nutsar cikin ruwan baki ɗaya. Bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Allah ya ce mukan ɗauki gaskiya mu jefa ta akan ƙarya, fa idha huwa zahiq. Allah ya ce sai kaga ƙaryan ta tarwatse. To duk wanda aka same shi tare da ƙaryar tare ake tarwatsa su. Wallahi kuma rayuwa ka zalunci kanka ba kama kanka adalci ba, ka gano wani abu ba daidai ba ne don son zuciyanka kai ta tafiya a kansa. Ka gano wani abu ba daidai ba ne don son zuciyanka ka yi ta bin abun kana tafiya a kai. Ko ba komai, ko ba komai, yau da gobe ai ba za ta bar abun ya ɗore ba. To duk abun da ka gane ba daidai ba ne, kowane ne, ka'idar da Allah ya bamu, ko babanka ne bayi da gaskiya, karka goyi bayansa. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. A wani guri ce kunu qawwamina shuhada bil qisti, haka ne ko?
كونوا قوامين بالقسط شهداء لله.
Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Allah ya ce ku zam tsayayyu car wajen adalci, kuna masu ba da shaida da jawabi akan bayin Allah don Allah, in ji Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, ku zam tsayayyu car tsakaninku da Allah, kuna masu ba da shaida akan mutane tsakaninku da Allah. Walau ala anfusikum, Allah ce ko da akan kanku, kanku da kanku ne, ko akan kanka da kanka ne. Ka zo wucewa ne, Wannan ya zo ya haɗa da mashin ɗinka da mashin ɗinku kuka buga, kuma kai ne baka da gaskiya. Kar ka bari a zo ana cewa yayi, a'a, ni ne na yi kuskure na buga mishi mashin ɗinsa, ko ni na fito a gabansa, ni ne bani da gaskiya. Ba shi kenan magana ya kare. Wani idan kuka turje a gun Allah ya isa kawai zai yi ya tafi, kuma za a fitar mishi da Allah ya isansa ranar lahira. Ko gida ka shiga irin bayan sallan isha'in nan, sai ka je kai tuntuɓe da wani gari ko wani kananzir ko wani abu ka zubar, ka kira iyalinka ka ce na zubar da wannan don kar gobe a ce yara ne suka zubar. Kar ka bari gobe a ce dabbobi ne suka zubar. Duk wanda ka bari aka jefe shi da wannan abun, za a tsaye da kai a kai ranar alkiyama. Kai ne ka zo wucewa sai ka buge shi, sai abin sai ya zube, sai ya bare. To ka kira ta ka ce mata gashi nan abin da ya faru, don gobe in ta tashi ita za ta ce yara ne suka zubar. Walau ala anfusikum, Allah ya ce ku ba da shaida ta adalci ko rigimar a kan ku ce, awil walidaini, Allah ya ce ko akan uwa da uba ne. Mahaifinka ne bayi da gaskiya, mahaifiyarka ce ba ta da gaskiya, sun yi saɓani da yadikonka, Allah ce ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Wal aqrabin, ko ƴan uwanku ne na jini mafiya kusanci, kawai ƙaninka ne bayi da gaskiya, kawai shine bayi da gaskiya. In yakun ganiyan aw faqiran, Allah ce wadda za ku ba da shaida a kansu idan mawadata ne ko talakawa ne. Shi wannan mawadaci ne, kana ganin in ka goyi bayansa zai maka goma ta arziki, zai baka matsayi, zai baka abin duniya. Au faqiran, ko kuma wannan talaka ne, kana ganin in ka faɗi gaskiya za a ɗaure shi sai igiya ta saura. Allah ce fallahu aula bihima, Allah ce ni dai Allah ai na fi maka su. Allah ce to ka duben ka ba da shaidan, kar ka damu wannan mawadaci ne ko talaka ne, waye mai gaskiya kawai waye mai gaskiya. Kar don kana jin haushin mutum yayi abun arziki kai ta kushewa. In yayi abun arziki yayi abun arziki. Kar soyayyarka da wani yayi abun da ba daidai ba kame da abun daidai ne. Wannan fa addini ne, haka Allah ya shar'anta mana. Da yawa yanzu haka 'yan siyasan mu suke, idan suna tare da gwamnati duk barnan da ta yi haka mutum zai rufe ido ya zo yi ta karewa, yi ta faɗe-faɗe, yi ta faɗe-faɗe. Abin ba daidai ba ne, amma haka tun da jam'iyyarsu ne ko mai gidansa ne, haka zai zo ya yi ta kambama abubuwa, ya yi ta faɗa, tare da shi ma inda zai koma gefe zai zage su. Shi kuma ɗan adawa duk abin arzikin da gwamnatin ta yi tun da bayi tare da ita, shi kuma sai ya yi suka. Da wannan ba siyasa ne na wadda yake tunanin kwanciyar kabari ba. Duk ƙiyayyarka da mutum in yayi daidai ka ce yayi daidai. Duk ƙiyayyarka da mutum in yayi daidai daidai ne. Duk kuma soyayyarka da mutum in yayi ba daidai ba ba daidai ba ne. Jama'a mun fahimta? Da wannan haka Ubangiji ya shar'anta mana mu gudanar da rayuwarmu, mu gudanar da addininmu. To yau ga reshe ta juye da mujiya. Yau Fir'auna ya kwanta dama, Hamana ya kwanta dama, dukkan makusantan da ake ji da su ɗin duka sun kwanta dama. Yau waɗannan da ake bautar da su, dama Allah ya faɗa, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ce zan nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunansu abin da suke tsoron. Ai dama an ɗauki wancan tsatsauran matakin ne saboda datse zuwan Annabi Musa. Allah ce to abin da suke tsoron Allah ce zai faru. Ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Dama ne Allah ya baka a ofis. Wataƙila yanzu kuna da daman ɗaukan ma'aikata 'ya'yan jama'a. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Wannan da za ka zama sanadiyar samun aikinsa har 'ya'yan da zai haifa kana da falala a kansu, don kai ne sanadin taimakon ubansu ya samu abun yi. In ka ce sai ka karɓi kuɗi ka ba su, za ka yi ritaya, kai ma naka suna zuwa a baya. Ofis nawa mutane suka zauna suka gama zaman ofis ɗin, yau wani ne a ofis ɗin da suka zauna amma ba su iya samun ganin wadda yake zaune a ofis ɗin da suka zauna. Suna da yawa ko ba su da yawa?
Allahu akbar.
Gwamnoni nawa ne suka sauka suka bar kujeran, yau za su dawo ganin gwamnan da yake kan kujeran, amma ganin ya ba su wahala. Haka ne ko ba haka ba? Duk lokacin da ka samu dama, kar ka ɗauka za ta yi ta ɗorewa ne tutur. Kar ka ɗauka za ta yi ta ɗorewa ne tutur. Yadda za a je asibiti, doctor a gunka a ce ana so ka yi ka duba kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wata ran wannan ma'aikatar kun kai ma da ka je da patient ɗinka. Haka ne. To wadda ya fahimci rayuwa haka yake yi. Shi za duk wadda ya fahimci rayuwa, duk abin da ya taka a rayuwar duniya, mulki, dukiya da sauransu, bai wulaƙanta mutane. Saboda ya san ba a kansa aka fara ba, kuma ba a kansa za a rufe ba. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 137 da 8. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Allahu akbar. Allahu akbar.
قال إنكم قوم تجهلون.
Allahu akbar.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
A gairar lahi abgikum ilahan.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara. Allah ya ce mun ƙetarar da banu Isra'ila wannan teku. Yanzu kan ba ga yadda al'amari ya kasance ba. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya buɗe kogi, tekun nan wa banu Isra'il sun shiga sun wuce lafiya kalau. Fir'auna da mutanensa sun zo sun shiga. Allah ya halakar da su. Banu Isra'il suna kallo Allah ya kashe Fir'auna da mutanensa. Wani ne bayi son ka, bayi son ka, bayi son ka, ya far maka a kan idonka, Allah ya halakar da shi. An nuna ma soyayya ko ba a nuna maka ba? An nuna maka. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara, mun ƙetarar, mun tseratar, mun tsallakar da banu Isra'ila wannan tekun. Fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Bayan an halakar da Fir'auna, to dama da su wuce Baitul Maqdis. Shikenan kuma sai aka ɗunguma aka kama tafiya bisa jagorancin Annabi Musa. Ana cikin tafiya, fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka yi kicibis da waɗansu mutane sun dukufa a jikin gumaka suna bautan gumaka. Kalu ya Musa, sai waɗannan banu Isra'ila suka ce ya Musa, iji allana ilahan kama lahum aliha. Mu ma a sanya mana waɗansu ‘yan gumaka da mu dinga bauta musu mun kamar irin yadda wannan suke yi. Kun ji inda aka fara samun matsala? To wataƙil sai mun kai sati guda nan gaba kuma a cikin matsalan da suka ba wa Annabi Musa. Kun ji inda aka faro ta? Daga fa tsallake teku. Ba a fa'i sama inda za a zauna a huta ba tukunna. Shikenan kuma sai ga maganan bautan wani Allah. To abu na farko kuma a musulunci dama shine yaƙar bautan wani Allah. In kana so ka ga musulunci yanzu komai ya tashi tsaye, to ka zo da shirka. Ka zo da shirka. Ɗungurungun addinin asasinsa, foundation na musulunci an gina shi ne akan kaɗaita Allah da bauta. Magana ne akan tauhidi. Musulunci kawai maganan tauhidi ne. In aka cire shi babu musulunci, babu musulunci. Idan mutum zai karɓi kalmar shahada sai a ce ka ce ashhadu Allah ilaha illallahu, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ai bautar ake so kawai a kaɗaita ta ga Allah.
Amma ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana da wani malami a gefe mai baka sa'a, ai kana da alloli biyu kenan. Yanzu ka yadda wadda ya yi ka daban, wadda ya yi ma ji daban, ya ma gani daban, wadda za ka bauta daban, wannan kuma shi ma a rayuwarka zai sa hannu. To Allah kuma so yake a bar mishi komai, yudabbirul amra, ya zama shi yake gudanar da kai. Duk wadda zai shigo ya zama sababi ne, amma bayi da tasiri a rayuwarka. Wannan yasa aka hana guru, aka hana laya, saboda kar ka ɗauka akwai wani abu da zaka jingina da shi. Shi Allah so yake ya ga shi kaɗai ne abin dogaronka. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ce ka cokam ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. So daga inda zuciyarka ta makalu da wani abu ko wani koma bayan Allah wajen amfanarwa ko cutarwa, to an koma ruwa. An koma ruwa. Saboda ka Allah nan shi kaɗai ne, kuma shi ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. To ba a so ka juyar da zuciyarka zuwa ga wani Allah ko wani abu koma bayan Allah a matsayin mai amfanarwa ko cutarwa in ba Allah ba. Duk sabubban nan da muke riko da su, wallahi sabubba ne kawai, ba su da tasiri. Shi yasa za ka ga mutum ɗan kasuwa ne ya tashi, ‘ya'yansa su ma sun buɗi ido ne sun gan shi a kasuwarsa, uwarsu ma da ya aure ta yana kasuwan ya aure ta. Haka za a yi ta bugawa, wani har ya haifi ɗan, wallahi ko mashin ɗin hawa ba yi da shi. Idan ɗan ya zo sai ya mamaye garin gaba ɗaya, shi ne mafi kuɗinsu. Ka ɗauka dabara ce take bayarwa? Inda dabara ce da sanin kasuwan, da uban bai riga yin mota ba. Da uban ya riga yin kuɗin. Mai ba da kuɗin Allah ne, ita kasuwa sababi ne. Za ka ga wannan kafinta ne, wannan kafinta ne, wannan harkan kafintar san har yana da irin showroom ɗin nan wadda za a yi kayan, a yi packaging, a ajiye, mai so ya je ya duba. Wannan kuma kafintan san ko cefa ne baya bashi. Ka ɗauka kafintan ne dama take bayarwa? Sababi ne na rayuwa. Allah kuma in kai riko da sababi, in ya ga dama sai ya wadata ka. Wannan za ka samu trader yake yi, wannan ma trader yake yi, wannan yana da store, wannan kuma trader inda zai ɗora nauyin cefanansa a kai ma da kasuwar ta watse. To shi Allah abin da yake so ka sallama mishi, ka dai yi riko da sababi. Amma daga ran da ka ɗauka abu kaza shine kawai me yi, a to kuma nan ka faɗi. Jama'a mun fahimta? Fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka taho kan waɗansu mutane, suka biyo ta wajen waɗansu mutane, ya'kufuna ala asnamin lahum, sun dukufa wajen bautan gumakansu. Qalu ya Musa, sai suka ce ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana wani abin bauta da za mu dinga bauta mishi, ba ɗan neman wata hanya da za a riƙe na neman kusanci zuwa ga Allah ba. Ƙala sai ce innakum qaumun tajhalun, ce ko mutane ne da kuke jahiltan abubuwa. Ga yanzu Ubangiji abin da ya muku, ba gunki, ba goro, ba laya, ba kaza, an magance muku matsalolin da kuka ɗau shekara da shekaru a cikin bauta. Yau kuma ku bar wannan ku ce iji Allah na ilahan kama lakum aliha. Daga ran da ka gane wannan, duk wannan wahalhalun banzan duk ka rabu da su. Ba masifa a rayuwa kamar ka sa wani a ranka wajen amfanarwa ko cutarwa koma bayan Allah. Suna nan da yawa. Mutum ko baru ne ya sauka kwanan gidan shi sai tunanin wani ne ya turo mishi. Haka ne? To wannan ba bala'i ba ne? Ba bala'i ba ne? Duk waɗannan karikice in ka ajiye su, numfashinka ma za ka ji daɗinsa daban ne. Duk wanda zai cutar da kai zai cutar da kai ne wallahi bayan izinin Allah.
Lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Huwa maulana.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kul ka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Ubangiji ya rubuta mana. Wannan abin da ya same kan dama Allah ya rubuta zai same ka. Wani dai ya zama shi sababi ne, amma wallahi ko bayi nan a duniya wannan abin zai same ka. Idan alkhairi ka samu, dama Ubangiji ya rubuta da ka samu alkhairin, wani dai ya zama sababi ne, kuma wallahi ko ba a yi shi ba wallahi da ka samu wannan abu. Haka ya kamata ka dinga kallon abubuwa. Lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same ka wallahi sai abin da Allah ya rubuta maka. Komai duka a hannun Allah yake, komai duka a hannun Allah yake. So haka ya kamata ka fahimci waye Ubangijinka. Allah shine kadai mai hannu akan samu da rashi. Allah shine kadai mai hannu akan cutarwa ko amfanarwa. Dukkan al'amuran nan suna ga Allah ne shi kadai. Abu Waqidil Laifi ya ce lokacin muna sabbin musulunta mun fita zuwa Hunaini, sai suka yi kicibis da wata bishiya da ake ce mata Zatu Anwaqi. Wannan bishiyar magarya su mushrikai sun camfe ta kamar wata bishiya ce mai albarka, saboda haka sukan zo su yi ta rataye makamansu. Aƙidarsu, ƙudirinsu, i'tiƙadinsu shine duk wanda ya zo da takwabinsa ko mashinsa ya rataye a jikin bishiyar, to kamar ta samu wani albarka, in ya ɗauka durran da rigima ta haɗa shi da abokin gaba zai yi sa'a. Ya ce muna cikin tafiya sai muka iso wajen, sai suka ce ya Rasulallah, iji Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwatin. Suka ce ya manzon Allah, mu ma a samar mana da zatu anwatin, a samar mana da wani waje na ɗaukan sa'a, na neman tabarruki, kamar yadda mutanen nan suke ɗaukan tabarruki a jikin wannan bishiyar. Annabi sai ya ce Allahu akbar. Qultum wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce kun faɗa, na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kuma kun faɗi irin abun da banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa, ka sanya mana wani abin bauta koma bayan Allah. Ba haka banu Isra'ila suka faɗa ba? Annabi ya ce to da suka ce a sa musu zatu anwatin, annabi ya ce kal da kal kuma kun faɗi irin abin da suka faɗa. Kuma kun faɗi irin abin da suka faɗa. Me yasa? Saboda sun ɗauka cewa akwai wani waje ko wata bishiya ko wani abu da zai dinga ba da sa'a. Haka mutanenmu saboda jahilci za ka ji an ce wai duwar ruwa yana fita a wani dutse, shikenan sai a yi ribibibi a je ana ta ɗiba. Duk rashin fahimtar waye Ubangiji ne. Me ruwa zai maka? Ai shi ma ruwa in aka ce na da albarka, Allah ne ke sa mishi albarka. To in bai sa mishi albarka ba, ko wanda ya sai zo to ba mishi albarka ne? Zamzam ba magani ba ne? Annabi ne ya ce ma'un ne mubarak, ruwa ne mai albarka. To kaga ashe yana da albarka da dalili. Amma don ruwa ya fito a unguwanku, waye ya ce maka shi ruwa ne mai albarka? Wataƙila ma wani tsohon pipe ne ya fashe a wajen. Eh. Annabi ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa. Yace na rantse da wadda raina ke hannunsa, kuma kun faɗa yadda banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Domin yanzu sun me da wannan bishiyan abin bauta, tunda agunta suke ɗaukan sa'a. To kaga ai ba da sa'a wani ɓangare ne na hakkin Allah, shi yake bayarwa. To yanzu lokacin da suka ɗauka ita ma tana bayarwa, kaga sun karkatar da wani nau'i na hakkin Allah zuwa ga bishiya. Kamar yadda gumaka dama ai hakkin Allah aka ɗauka aka ba su, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, ba su maganin komai makansu balle su yi ma wani. To amma sai aka je ana nema a gunsu wannan hakki na Allah da aka ba su. To haka su ma waɗannan suka ce a ba su Irin wannan hakkin su ba wa bishiya. Mun fahimta? Annabi Musa ya ce, innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura. Menene kuma ga goma ta arziki da yanzu Allah ya mana? Abinda Allah ya ma banu Isra'il na kashe Fir'auna da duk abinda za a yi, wani boka ya isa yi wannan aikin? Shi yasa ka je ka duba suratul Baqara yadda Allah ya dinga jero musu wa idh wa'adnakum wa idh kaza wa idh kaza, Allah na ta jero musu ni'imomin da ya musu. To haka kai ma, haka zaka ga mutanenmu, yaro ne za a haife shi malam, wai saboda fidda haƙori sai a nemo azurfa ko wani abu a rataya mishi a wuya. Duk jahiliya ce. To tinkiyarka da ta aihu, ita 'ya'yanta da suke fidda haƙori, ita wa ya rataya mata wannan wa 'ya'yanta? Wa ya rataya musu? Ka yanke ka gani ko ɗankan bai fidda haƙori ba. Rashin fahimtar waye Allah ne. Duk waɗannan abubuwan wallahi hakkin Allah ne. Duk ran da ka juyar ma wani Allah ka taɓe, ba mai iya yi. Ai kai yadda kawai aka ƙero ka kasan kuma ba wani abu da zai yiwu a ce Allah ba zai iya ba. Babu. Babu. Ba abin da Allah ba zai iya ba. Duk wannan shiriritan ka tarkata suka watsar da su. Ka riƙe Ubangijinka. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Allah shine majibanci, masoyi, mataimakin masu imani. Wa annal kafirina la maula lahum. Allah ce kafirai ba su da gata. Yace inna haula'i mutabbarun ma kun fihi, ay muhlakun ma kun fihi. Yace kun ga abin da waɗannan mutane suke na bautan gunki, halaka suke ciki. Halaka ce. Halaka ce. Ba abin burgewa ba ne. An taɓa yin wani mai ba da maganin farin jini. Layi, layi da mata suke yi a gidansa. Haka kawai mace da daddare, wata ma mijinta bai sani ba, za ta kaɗo 'ya'yanta in mata ta kawo su wajensa. Kuma don ɓatan basira, shi fa akwai 'ya'yansa zawarawa a gida. Shi fa yana da 'ya'ya zawarawa a gida, wadda aka sako mishi su. Wai amma kuma suna zuwa gunsa wai karɓan maganin farin jini. In zai baki abin da zaki mallake mijin, bai ba wa 'yarsa ta mallake mijinta ba. Haka ne. Fitira, ɗabi'a, hankali illa fiyayye ne. Wallahi zai nuna maka bayan Allah ba wadda ya isa ya sa hannu a rayuwa. Ba wadda ya isa ya sa hannu a rayuwarka in ba Allah ba. Inna ha'ula'i mutabbarun mahum fihi. Yace ai waɗannan da kuke gani abin da suke ciki halaka ne, wa batilun ma kanu ya amalun, shirme ne, bata ne abin da suke aikata. A gairar lahi abgikum ilaha? Yace yanzu wani Allah ne zan nema muku a matsayin abin bauta? Wani Allah? Yace ai abin da suke yin halaka ne, bautan waɗannan gumaka halaka ne, taɓewa ne. Annabi Musa ya ce a gairar lahi abgikum ilaha? Yanzu ni ne za ku ce in sa muku wani abin bauta koma bayan Allah? In nemi wani abu koma bayan Allah in sa muku ku bauta mishi, wa huwa faddalakum alal alamin, bayan Allah shi ya fifita ku akan talikan zamanin ku baki ɗaya. Ku duba matsayin da Allah ya baku ku banu Isra'il. Annabi Musa ya ce ku tuna abin da Allah ya muku. Yanzu kuma ku dawo ku ce a haɗa ku da wani? Yanzu ku dawo a haɗa ku da wani? Ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, fifita ku da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Wa idh anjaynakum.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa idh anjaynakum min ali fir'auna, Allah ce kuma ku tuna fa yadda muka tseratar da ku, haka ne ko? Daga mutanen Fir'auna. Yanzu wadda aka yi abin da aka yi wa Fir'auna a sanadinsa, ya kamata ya sake sake Allah? Ko kaɗan, ko kaɗan. To daga ran da ka sake Allah, wallahi ka riƙe wahala, ka riƙe wahala. Wallahi ka ga rayuwarka, wallahi duk duniya ba wadda ya isa ya sa hannu a rayuwarka in ba Allah.
Allahu akbar.
Idan kuma akwai shi, to ya cire hannu. Ai malam, tun da kaga uwa ta haifi ɗanta ta mutu a ranar, uba ɗan na aji biyu a firamare ya mutu ya bar ɗan, ɗan kuma ya zama Alhaji, ya zama babba, ai ya nuna Allah ke yin abu. Inda akwai wadda za ka rasa a rayuwa, ka rasa komai, to iyaye. Ba shi, ba shi, ba shi, ba shi. Duk wadda ka gani, duk wadda ka gani bawan Allah ne, babu Allah. Allah nan shi kaɗai ne Allah. Allah nan shi kaɗai ne Allah. Kuma shi ne mamallakin komai, shi ne mamallakin kowa. Ka sake zuciyarka. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna, ya ce ku tuna tseratar da ku da muka yi daga jama'ar Fir'auna, Fir'auna da jama'arsa, yasumunakum su'al azabi, suna gana muku mugunyar azaba, yukattiluna abna'akum, suna karkashe ƴaƴanku maza da rai, wa yastahayuna nisa'akum, suna bari muku ƴaƴanku mata a raye, suna rayar muku da mata, ma'ana su kashe maza su bar muku ƴaƴa mata. Yace ku tuna wannan fitina da kuka samu kanku a ciki. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, cikin wannan jarrabawa da aka muku ai akwai babban jarrabawa daga Ubangiji. Yace ku tuna abin da ya faru da ku a baya, ku tuna abin da ya faru da ku a baya. Ga irin azabar da kuka shiga a hannun Fir'auna, an bautar da ku, an kashe 'ya'yanku maza, an bar muku mata da rai. Tsabar mugunta, in an bar matan ai ɗawainiyansu ma ya ishe ku, tunda ba za su zo su taya ku noma, su taya ku waɗansu ayyuka ba. Amma a haka Allah ya tsamar da ku, ya muku goma ta arziki. Yau kuma ku dawo ku ce a baku wani abu da za ku riƙe koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Suka ce ma Annabi Musa, to mun tuba, Allah ya yafe mana, to a ci gaba da tafiya. To sai Allah ya ce,
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na'am.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To Allah sai ya sanar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa zai ba shi littafin Attaura.
Na'am.
Kun ga sai da aka gama da Fir'auna tukunna Attaura ta zo.
Allahu akbar.
Shi Fir'auna an buga da shi ne da waɗancan ayoyi tara da Allah ya bashi. Allah ya sanar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam za a bashi littafin Attaura, wadda shiriyar Banu Isra'ila duka tana cikin Attaura. Wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba mu Annabi Musa alaihi salatu wasalam littafin Attaura, waja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya Attaura ta zama shiriya ga Banu Isra'ila. Babban saƙon da ke cikin Attaura, Allah tattakizu min duni wakila. Allah ce kar ku riki wani wakili koma bayana. Ni ne Ubangijinku, ni ne mahalicinku, ni ne gatanku. Allah ce kar ku riki wani koma bayana. Malam, in fa ana maganar musulunci wannan shine.
Ina rantse maka da Allah, duk abin da ka tara a musulunci, in baka da tauhidi ka bata lokacinka.
Allahu akbar.
Shine asali, shine asali. Domin musulunci ba ka zama musulmi sai ka yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi kadai ne abin bauta. Ita kuma bauta, saɓanin yadda mutanenmu da yawa suke fahimta, in an yi sallah an yi azumi, a'a, yadda gaɓoɓi suke bauta irin na sallah, ai da gangan jiki har aikin haji da umra ake yi. To haka harshe shi ma yana ibada, tasbihi, tahalili, karatun alƙur'ani. To haka zuciya ita ma da bautanta. Shine imani, tawakkali, fata, tsammani, duk ba a zuciya suke ba? To in na gaba ya samu, na harshe ya samu, na zuciya ya ɓaci, duka sun ɓaci. Saboda ka sani tawakkalinka ibada ne. In ka juyar da shi ga wani Allah, ka juyar da bauta ma wani Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk da ka gan mun nan muke rayuwa, man siraj, ka'idar kenan. Allah ya haɗa alaƙa na ‘yan uwantaka na musulunci, zumunci, dangantaka, mu kyautata ma juna, mu yi alaƙa mai kyau, mu faranta ma juna, mu kame daga cutar da juna da sauransu. Iyakan shi kenan, man sagir. Amma ba wani wadda wai don ya ƙi ka wai za ka yi baya, wallahi ba shi. Duk duniya wallahi ba shi.
Allahu akbar.
Wai don ya cire hannu a kanka ka koma baya, sai dai in ka muna na zato ma Allah dama.
Allahu akbar.
Duk wani wadda yake ji yana da wani mai gida ne, uba ne, duk abin da ya taka yana ganin wani shine yake mishi, to akwai wani a Kano yana da abun da kake da shi in shi kuma bai san mai gidanka ba. A ya nuna ba mai gidanka yake bayarwa ba. Ka sake zuciyarka, duk abin da ka gani wallahi yana hannun Allah ne. Man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Sayaquluna lillah.
سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Allah ya ce kulka tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye mallakar komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, ba a ba da mafaka in ya farma wani. Hey, Allah kenan. Yace in an koro ka, Allah ce zan baka mafaka. In na kora ka, Allah ce ba mai baka mafaka. Allah ce ka tambaye su waye wannan, suka ce Allah ne. To me saura? A ka tafi ba ni ba kai, a shikenan ka tafi abunka. Man sagir, haka abun yake, wallahi haka abun yake, wallahi haka. Duk ran da ka canza haka a ranka, wahalar da kanka kawai da kai. Shi yasa mutanen mu saboda neman abin duniya mutum ya je ta kaskantar da kansa. Alhaji Mustapha ya taɓa mana wani taɗi wani lokaci. Ogan ne a ofis ya ba da kuɗi a saya mishi kati, recharge card da zai sa a wayansa. Shi masinjan da ya je sai ya je ya lodo irin yan 200 ko 500 ɗin nan. Haka ogan ya zo, ya kusan aihuwansa, yana "You are very stupid." Yana kai haƙuri yalla boy. "You are very stupid." Eh. Inda Allah ya ga dama da babanka ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? Shi masinjan kan bai da 'ya'ya ne? To wani haka kawai in dai Allah ya bashi dama, duk wadda ka gan shi bayi da shi ba zagin Allah ya yi Allah ya hana shi ba. Kai kuma da kake da shin ba kiyamun lailinka ne yasa aka baka ba. Hikima ce kawai ta Allah. A policy nashi akwai masu shi, akwai wadda ba su da shi, akwai masu mulki, akwai talakawansu, akwai mai gani, akwai maras gani, akwai mai ji, akwai kurma. Wadda ya fahimci haka zai walakanta wani don yana da shi? To haka ne zaka je ka samu a falonsu a zaune, kujeru ne ga sunan ta ko ta ina, shi yana kan kujeran, abokinsa na kan kujeran, amma in masinjan sai ya shigo bai sai zauna a kujeran ba. Wannan ka ɗauki duniya da zafi wallahi. Kaga ai shi laifinsa da ba zai zauna akan kujera ba don bayi da shi ne, iya laifin kenan, tunda ba zagin yallaɓo yayi ba, Ba zagin matarsa yi ba, ba zagin uwarsa yi ba. Me yasa shi ba zai zauna a kujera a falon oga ba? Saboda shi talaka ne. Iya laifinsa kenan, shi talaka ne. Iya laifinsa kenan, shi talaka ne. Iya laifinsa kenan. Wata tana nan a gida, ita ma hajiya ce, har mata fa suna wannan shegantaka. A falonta akwai wacce bata isa ta zo ta zauna akan kujera ba. Me yasa? Saboda mijinta mai hali ne. Ita wannan matan laifinta saboda ita mijinta talaka ne. To ina shine iya laifin? Zagin hajiya ta yi da ta hana ta zama a kujera? Ina da iyakaci don ba su da shi ne. Wani mai kuɗin matarsa za ta zo a ce ba za ta zauna akan kujera ba ne? Ina ita ma wannan talaucin shi ne laifin da ta yi. To wadda ya fahimci rayuwa zai yi haka? Zama akan kujera menene? To haka ne, wadda bai fahimci Allah ba, bai fahimci rayuwa ba, yana samun duniya to sai ya haukace. Haka ne, Allah ya samu dace. To Allah sai ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa'adi na kwana 30, cewa ya shirya, ya kintsa, bayan kwana 30 za a ba shi littafin Attaura. Annabi Musa sai ya sabi azumi. Cikin ibada, cikin ɗoki, cikin shauƙi na zai samu littafin Attaura. Cikin littattafan da Allah ya ba wa manzanni bayan Alƙur'ani, ba littafin da ke da darajar Attaura. Shi yasa ko a Ƙur'ani kaji an ambaci Ƙur'ani, to zaka ji an ambaci Attaura. Saboda haka Allah ya ce mishi kwana 30. Wa wa'adana Musa salasina laila. Allah ya ce mun sa wa Annabi Musa wa'adin daruruwa guda 30. Ya shirya, ya kintsa, zai zo miƙati a bashi Attaura. A can dutsen Turu Sinin. Wa atmamnaha bi ashirin. Allah ce sai muka cika ma Annabi Musa 30 ɗin nan, kwanaki 30 ɗin nan, sai muka ƙara mai kwana 10. Suka zama nawa? Ka san ai zai ƙagu ko? Zai matsu a je a karɓo Attaura. Ai ko cikin annabawan ba kowa ke da littafi ba. Waɗansu malamai suka ce ya yi azumi a dare na 30 ɗin, ya yi asuwaki, ya kintsa. Sai Allah ya ce, ai ka goge bashi bashin bakinka. A ƙara kwana 10. Wato ka suranta yadda Annabi Musa zai ƙagu kwanakin nan su yi, ya je ya karɓo Attaura. Allah ya ce wa atmamnaha bi ashirin, muka cika mishi 10 akan 30 ɗin. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai wa'adi alƙawarin Ubangiji ya cika daruruwa 40. Wa ƙala Musa, ran da Annabi Musa zai tafi karɓo Attaura, li akihi, sai ya ce ma ɗan uwansa Annabi Harun, ko? Wa ƙala Musa li akihi Harun, Annabi Musa sai ya ce ma ɗan uwansa Annabi Harun, ukhlufni fi qaumi, to ka zama khalifa na a cikin mutane na, zan tafi karɓo Attaura, ka zama wakili na, ka zama mataimaki na, a kula mun da su, wa aslih, a kyautata abubuwa, a yi wa'azi, a daidaita tsakani, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hanyar mabarnata, ma'ana kar ka ba da ƙofa wata baraka ta faru, ka sa ido. Annabi Harun ya ce mishi komai zai tafi daidai insha Allah. To kafin ya dawo zaka ji barakar da aka samu. To haka ake yi. Wani wa'azin zaka yi ya kafe kai ɗuɗɗura maka ashar. To ya zaka yi? Sai a ci gaba. Mai laifi bai bari ba, mai wa'azi zai bari ne? A'a. A yi ta yi. Wani sai ya gama zagin ka ya zo ya ce ka yi haƙuri, ka yafe mini, na ɗan zazzage ka kaza kaza, a ci gaba. Mun fahimta? Walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walamma ja'a Musa limiqatina, Allah ce lokacin da Annabi Musa ya iso miƙatinmu, lokaci ya cika, ya iso inda aka ce ya iso zai karɓi attaura. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa sai ya mai magana kai tsaye. Ai lokacin da zai tafi, lokacin da ya fito daga Madayana zai tafi Misira, Allah ai yayi magana da shi. Ya Musa, innahu ana Allahul azizul Hakim. Allah ya ce mishi, Musa, Allah Allah da kake ji ake cewa Allah nan, ni ne Allah mabuwayi mai hikima. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa sai ya mishi magana. Annabi Musa shauki da daɗi, haba malam. Masoyinka ma a duniya ya maka magana ka ji daɗi, balle yau a ce Ubangiji zai yi magana da kai. Ai yarda ta kai yarda, kusanci ya kai kusanci. Ƙala rabbi, ƙala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, arini anzuru ilaik, Allah ka bar ni in ganka. Arini anzuru ilaik, ya ce Allah ka bar ni in ganka. Ƙala, sai Allah ya ce mishi lan tarani. Musa, ba zai yiwu ka gani ba. Ba a ganin Allah a duniya. Mumine da su ga Allah ranar alkiyama. Ƙirar da aka ma ɗan adam ba zai iya karɓan ganin Allah ba a duniya. Annabi ya ce hijabuhun nur, shamakin da ya killace tsakanin Allah da bayi wani haske ne. Lau kashafahu, inda Allah zai yaye, la aharaqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi min khalqihi, hasken zai gasa duk halittun Allah. Hijabuhun nur, shamakin da ya killace tsakanin kaga Ubangiji da bayinsa wani haske ne. Annabi ya ce lauka shafahu, inda Allah zai yayi a ce kowa ya gan shi, to da duk abin da ganin Allah zai isa kansa, to akwai abin da ganin Allah bai isa kansa ba, to da ya babbake ya ƙone. Jikin ba zai karɓa ba. To amma saboda amma Annabi Musa wa'azi, sai Allah ya ce mishi walakinin zur ilal jabali, kalli wannan dutsen, fa inista qarra makanahu, in dutsen ya wanzu a inda yake, fa saufa tarani, to kai ma za ka iya gani na. To kaga abin da dutse ya iya ya gagara karɓa, mutum ya isa ya karɓa? Yawwa. Walakinin zur ilal jabali, Allah ya ce ma Annabi Musa ga dutsen nan, sa ido ka kalli dutsen. Fa inistaqarra makanahu, idan har dutsen ya tabbata a inda yake, fa saufa tarani, to da sannu zaka ganni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Ubangiji ya kwaye madutsen, ma'ana a ce madutsen to kai ka ga Allah, ja'alahu dakkan, dutsen sai ya watse. Amma kun fahimta? Shi Annabi Musa aka ce amma ga dutse, shi dutsen bari a bashi dama Ubangiji ya bayyana, shi dutsen ya ga Allah. Suka ce ɗan wani yanki ne yau tarwatsa dutsen, ja'alahu dakkan. To abin da aka yi tajalli ma dutse ya watse, ɗan adam in aka mai wannan tajallin ina labarinsa? To ƙirar ɗan adam ba zai yiwu ba, ya kasa ya karɓi wannan power.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Fakarra Musa Sa'ika. Wannan tarwatse wanda dutsen yayi, wannan rukukuku din, Annabi Musa sai ya faɗi ya sume. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala subhanaka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, tubutu ilaika, na tuba, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon wanda ya miƙa wuya a cikin al'umma na. Allah na sallama, Allah na sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi busan tashin alkiyama, lokacin da za a farfado, ya ce ina tashi sai na ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam a riƙe da ɗaya daga cikin gwafan al'arshi. Annabi ya ce to ban sani ba, ya riga ni tashi ne ko kuma wannan suman da ake na mutuwan na busa ƙahon tashin duniya, ba za a mutu a tashi ba, in an busa ƙaho ba kowa zai yanki jiki ya faɗi ba. Ya ce to ban sani ba shi ko an maye mishi da wannan suman da ya yin ne a madadin nashi.
Allahu akbar.
Ƙala subhanaka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka. Amma dukan mu'mini za su ga Allah ranar alkiyama. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Lillazina ahsanul husna wa ziyada lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Wannan mazid din shine ganin Allah. Lillazina ahsanul husna, husna aljanna, wa ziyada, Allah ya ce da ƙari, ƙarin shine ganin Allah. Ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Amin, amin.
Allahu akbar.
To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.